Da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin namu na wannan makon muna ɗauke da rahoton da ɗaliban ƙasar Najeriya da ke karatu a ƙasar Maroko ke kokawa dangane da halin da suke ciki. Gwamnatin jihar Gombe ta haramta sana'ar bola jari a faɗin jihar. Hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are ta karɓi baƙuncin tawagar jami'an Jami'ar Bayero. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu da zan gabatar, amma kafin mu shiga cikin shirin sai ku dakace mu. Mu karɓi wannan saƙon, idan mun dawo sai mu ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Mai girma MD na hukumar Haɗeja da Jama'are, Injiniya Rabi'u Suleiman Bichi, shi da shugabannin hukumar, ciki har da babban daraktan kuɗi da mulki a hukumar, Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, sun karɓi tawagar jami'an Jami'ar Bayero ƙarƙashin jagorancin Vice Chancellor Professor Haruna Musa da suka kai wa hukumar ta Haɗeja da Jama'are ziyarar sada zumunci da kuma godiya kan ayyukan raya ƙasa da hukumar ta yi musu. A jawabinsa na godiya, Farfesa Haruna Musa ya ce sun zo hukumar ne ta Haɗeja da Jama'are domin godiya da kuma yaba wa hukumar saboda ayyuka na raya ƙasa da hukumar ta yi daga lokacin da suka kama aiki zuwa wannan wata na Janairu, inda suka samar da wutar sola a harabar ɗakunan kwana na mata da ake kira Gambo Sawaba Hall, da kuma gigina rijiyoyin burtsatse a haraba da sauran sassa na jami'ar, da kuma wani katafaren dam da hukumar ta Haɗeja da Jama'are take yi a yanzu. Vice Chancellor Farfesa Haruna Musa ya ce ya zama wajibi a gare su su yi tattaki zuwa hukumar domin gabatar da wannan godiya tasu ta ayyuka sama da 12 da aka yi musu, har da gine-gine a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da makarantar da ke Gwauron Dutse a cikin birnin Kano. Daga bisani shugaban hukumar raya kogunan Haɗeja da Jama'are, Injiniya Dr. Rabi'u Suleiman Bichi, ya shaida wa 'yan tawagar ta Jami'ar Bayero cewa ayyukan hukumar ta Haɗeja da Jama'are shine bunƙasa noman rani da kiwon dabbobi a jihar Kano, Jigawa da kuma Bauchi domin bunƙasa samar da abinci a waɗannan jihohi guda uku, wanda Jami'ar Bayero tana kula da ɗalibai da suka fito daga wannan jihohi, shi yasa ma suke gina wannan katafaren dam a harabar wannan makaranta domin amfani da ruwan da ya tara ga harabar makaranta da kuma ƙauyuka da ke zagaye da jami'ar. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da belin naira biliyan 1 da miliyan 500 akan tsohon Antoni Janar na ƙasa kuma ministan shari'a Abubakar Malami da matarsa Asabe Bashir da kuma ɗansa Abdulaziz Malami a shari'ar da ta yi a ranar Laraba ta makon jiya ƙarƙashin jagorancin Alƙali Emeka. Kotun ta ba da belin kowannensu akan naira miliyan 500. Hukumar hana yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati, wato EFCC, ita ta shigar da ƙara na zargin su da hannu a sauya akalan naira miliyan 8.7 daga asusun gwamnati. Mai shari'ar ya kuma sanya musu sharaɗin samar da mutane bibbiyu a matsayin waɗanda za su tsaya musu, waɗanda suke da filaye a Asokoro, Maitama ko kuma Gwarinpa, wato unguwannin birnin tarayyar. A cewar kotun, bayan miƙa takardun nasu domin tantancewa, mutane ukun sai sun kuma ba da fasfotinsu na tafiye-tafiyensu ga kotun. Sannan wajibi ne masu tsaya musu sai sun ajiye hotuna na fasfo da kuma takardun kama aikinsu. A yanzu haka dai Malami da sauran mutum biyun da ake zargi za su ci gaba da zaman gidan yari har sai an cika sharuɗɗan belin. Alƙalin ya ɗaga sauraron shari'a zuwa ranar 17 ga watan Fabrairu domin sake zama a ci gaba da shari'ar. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta bayyana matuƙar damuwarta kan abin da ta kira amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya wajen gallazawa da tsoratar da 'yan adawa a jihar ta Zamfara. Cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Suleiman Idris Bala ya fitar, gwamnatin ta ce ba ta da wani zaɓi face ta sanar da jama'a yadda ƙaramin ministan tsaro ke amfani da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, wato NSA, wajen gallazawa 'yan adawa da gwamnati a Zamfara. Gwamnatin ta sami labari mai tayar da hankali dangane da sace Salim Abubakar, wanda ke aiki a matsayin mataimaki na fasaha a ofishin gwamnatin jihar Zamfara, inda aka ce an yi garkuwa da shi a birnin Abuja a ranar da ta gabata. A cewar gwamnatin ta Zamfara, wasu jami'ai na musamman daga ofishin NSA ne suka aikata wannan kitaburmura ba tare da nuna wata takarda ta kama shi ba. An ce an ɗauki Salim Abubakar zuwa wani wuri da ba a bayyana sunansa ba, sannan aka riƙa ɗaukarsa daga wuri zuwa wuri domin ɓoye sawun takalmi. Abin da ya fi tayar da hankali.
A cewar sanarwar shine yadda aka danganta wannan lamari kai tsaye da ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, wanda aka ce ya yi amfani da ofishin NSA wajen shirya wannan aiki. Gwamnatin Zamfara ta bayyana hakan a matsayin wani lamari mai hatsari da ya kamata 'yan Najeriya su yi Allah wadai da shi baki ɗaya. Ta kuma ce idan har akwai wani zargi ko matsala da ake dangantawa da Salim Abubakar, abin da ya dace shine a gurfanar da Salim a gaban kotu bisa tanadin doka. Al'ummar garin Mangu da ke jihar Filato sun shiga alhini tare da juyayi a daren Alhamis ɗin da ta gabata, sakamakon yadda wata gobara ta tashi ta yi sanadin rasuwar wasu ƙananun yara su shida na wata mata mai suna Sagira Adam, a cikinsu har da yaron da take shayarwa ɗan watanni 4 da haihuwa. Da take zantawa da jaridar Aminiya a makon da muke ciki kan wannan lamari da ya faru a lokacin da take gadon asibiti, Sagira A. Adam ta bayyana cewa a wannan gobara da ta tashi ta rasa yaranta guda shida, maza biyu mata huɗu, a cikinsu har da jaririn da take shayarwa. Gobarar ta faru ne a makon da ya gabata cikin dare da misalin ƙarfe 2 na dare, a yayin da suna barci tare da yaran. Ƙauri ne ya tashe ta. Sagira ta ce tana buɗe ƙofar ɗakin sai wutar ta tashi sama ta kama ko'ina gadan-gadan, yayin da ta shiga ihun neman ceto. Ƙarfin wutar ya hana 'yan ceto shiga cikin ɗakin domin ceto. Shi ma mahaifin yaran da suka rasu, Malam Muhammad Sunusi da aka fi sani da Ɗan Tala Mai Faci, da yake zantawa da manema labarai, ya ce lokacin da wannan al'amari ya faru shi baya gida, domin gidajen matansa biyu ne. Sai ta waya aka shaida masa wuta ta kama a gidansa, amma da aka yi bincike an gano cewa wutar ta faru ne daga wutar lantarki da aka kawo cikin dare. Malam Muhammadu Sanusi ya gode wa gwamnan jihar Filato, wanda da kansa ya je ya yi ta'aziyya ga mahaifan yaran. Haka shugaban karamar hukumar Mangu da ɗan majalisar dokoki ta jihar Filato duk sun gabatar da tasu ta'aziyyar da kuma kira ga al'umma da su riƙa taka tsantsan da wutar lantarki a wannan lokaci na hunturu. Gwamnatin jihar Gombe ta sanar da haramta sana'ar jari bola a faɗin jihar, bisa la'akari da barazanar tsaro da kuma rawar da ake zargin sana'ar na takawa wajen ƙarfafa ayyukan laifi. An yanke wannan shawarar ne a wani taro na majalisar tsaro ta musamman da gwamnatin jihar ta Gombe ta gudanar tare da manyan jami'an tsaro ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, domin ƙarfafa zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Gwamnatin ta bayyana cewa bincike da rahotanni da hukumomin tsaro sun nuna cewa harkar bola jari na taimakawa sata kadarorin gwamnati da jama'a, ciki har da wayoyin lantarki da bututun ruwa da kayan aikin gwamnati da sauran muhimman kayayyakin more rayuwa, abin da ke ƙara ta'azzara matsalolin tsaro a jihar. A cewar gwamnatin, haramcin zai fara aiki nan take, yayin da aka kafa kwamitin aiwatarwa da sa ido domin tabbatar da bin doka a duka ƙananan hukumomi na jihar. Haka kuma an umarci jami'an tsaro da su ɗauki tsauraran mataki kan duk wanda aka samu ya karya wannan dokar, tare da ƙara sintiri a muhimman wurare. Gwamna Inuwa Yahaya ya jaddada cewa tsaro shine ginshiƙin ci gaba, yana mai tabbatar da cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar duk wani mataki da ya dace domin kare martabar jihar. Wasu ɗaliban Najeriya da ke karatu a ƙasar Maroko a ƙarƙashin shirin tallafin karatu na gwamnatin tarayya sun bayyana halin da suke ciki, inda suka ce tsawon watanni ana watsi da su ba tare da kulawa ba. Wannan lamari ya jefa da dama cikin matsanancin hali da yunwa da rashin matsuguni da kuma tangarɗar samun kulawar lafiya. Jaridar Mahanga ta rawaito cewa a ranar Talatar da ta gabata an ga faifan bidiyo da yake karaɗe kafafen sada zumunta, inda mutumin ne mai sukar gwamnati a kafafen sada zumunta VDM yana tattaunawa da wasu daga cikin ɗaliban. Ɗaliban dai sun bayyana cewa duk da kasancewarsu masu cin gajiyar tallafin karatu na gwamnatin Najeriya, an bar su ba tare da tallafin kuɗi ba tsawon lokaci. Wasu daga cikin ɗaliban da suka yi magana sun bayyana cewa an hana su yin aiki domin neman abin dogaro da kai bisa yarjejeniyar da ke tsakanin gwamnatin ƙasashen biyu. Hakan ya ƙara tsananta musu rayuwa, ganin cewa babu tallafin da ake biyan su. Ɗaliban dai sun ƙara da cewa an yi musu alƙawarin alawus na dala Amurka 500 a duk wata, tare da biyan kuɗaɗen jiragen sama a lokacin gama karatu zuwa gida Najeriya. Har lokacin da muke ƙoƙarin haɗa wannan labari, gwamnatin tarayyar Najeriya bata fitar da wata sanarwa ba ta yadda za a ceto waɗannan ɗalibai.
Masarautar Ringim ta yi gargaɗi ga masu unguwanni da dagatai da hakimai da su guji yin duk wani abu da zai zama zagon ƙasa ga ayyukan hukumar Hisba, tare da umartar su da su baiwa hukumar cikakken haɗin kai domin ta gudanar da ayyukanta yadda ya kamata. Mai martaba Sarkin Ringim Alhaji Sayyadi Muhammad ya bayyana cewa duk wanda aka samu daga cikin dagatai da masu unguwanni ko hakimai yana yi wa hukumar Hisba yankan baya, masarautar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakin tsige shi ko wane ne shi. Masarautar ta Ringim ta kuma tabbatar wa hukumar Hisba da cikakken goyon bayanta wajen gudanar da ayyukanta. Wannan jawabi ya fito ne daga bakin Ciroman Ringim Alhaji Aji Usman Sayyid, wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Ringim a yayin da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar Ringim Alhaji Faiz Muhammad Bashir a fadar masarautar. Mai martaba ya bayyana cewa aikin Hisba aiki ne na Allah, kuma masarautar a shirye take ta mara wa hukumar baya domin taimakawa wajen hana yaɗuwar baɗala da munanan ayyuka a cikin al'umma. Ya ƙara da cewa tunda aikin Hisba aiki ne na kare musulunci, masarautar Ringim ma tana daga cikin masu kare addinin Allah da martabar musuluncin. Mai martaba ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke barazana ga rayuwar matasa. Yana mai kira ga hukumar Hisba da ta haɗa kai da masarautar Ringim domin daƙile wannan matsala, musamman ta hanyar hana shan miyagun ƙwayoyi da aikata baɗala a cikin al'umma. Ƙungiyar tsoffin ɗaliban Gwamnan Technical College GTC Ungwaggo ta yaba wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa ware ɗaruruwan miliyoyin naira domin sabunta makarantar. Wannan yabo ya fito ne yayin taron ƙungiya na ƙasa da aka gudanar a harabar kwalejin a makon da ya gabata, inda mambobin ƙungiyar ta Ontoba suka bayyana matakin a matsayin hujja ta kishin ilimi. Da yake jawabi, ɗaya daga cikin tsoffin ɗaliban kwalejin, Alhaji Suleiman Abdullahi, aji na 1987, ya ce GTC Ungwaggo kwaleji ce da ta shahara wajen fitar da ƙwararrun ɗalibai masu amfani ga Najeriya baki ɗaya. A nasa jawabin, shugaban Ontoba aji na 1991 Aliyu Idris ya bayyana farin cikinsa kan yadda ƙungiyar ta haɗa kan 'ya'yanta, lamarin da ya kai ga samun goyon bayan gwamnati da sauran tsoffin ɗalibai. A ƙarshe, shugaban ƙungiyar na ƙasa Dr. Kabiru Muhammad Ibrahim ya yaba wa gwamnatin Kano bisa wannan gagarumin tallafi, yana mai cewa tsoffin ɗalibai na da da na yanzu sun san gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin mutum mai kishin ilimi da abin da ya karanta, tare da tabbatar da cewa gwamnatinsa na tare da su wajen bunƙasa kwalejin. An gudanar da taron maulidin Sayyida Nana Fatima alaihi salam, 'yar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a unguwar Ɗorayi Tunga a jihar Kano, tarayyar Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Hassana da Usaina 'yan biyun ma'aiki. Akwai baƙi da dama da suka halarci taron tare da sha'irai daga sassa daban-daban, inda wasu daga ciki suka gabatar da jawabai kamar haka.
Sayyidina Umar idan yayi tunani, Allah saukar da aya yake yi. Ai da idan an yi dawafi ba a yin sallah raka'a biyu a muƙamin Ibrahim. Wata rana Sayyidina Umar ana yin dawafi sai ya kalli muƙamin Ibrahim sai ya ce, ina ma idan an zagaye ɗakin Allah sau bakwai a je a yi raka'a biyu a muƙamin Ibrahim. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce ya gaya wa manzon Allah, duk wanda ya zagaye ɗaki na sau bakwai ya je ya yi sallah raka'a biyu, in bai ba ban karɓi ɗawafin nasa ba. Duk wannan matsayi na Sayyidina Umar, manzon Allah ya dube shi ya ce, ya Umar, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a cikin zuciyarku hatta ran da yake tsakanin kirjinku. Sannan Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallahi, wallahi ina son ka fiye da kowa, fiye da komai, hatta ran da yake tsakanin kirjina. Sai aka ga manzon Allah ya dafa Sayyidina Umar ya ce, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Dan haka malamai suka ce sanda za ka yi wa manzon Allah sai ya rinjayi sanda Zulaiha take wa Annabi Yusuf. Kowa a nan ya san kisar Annabi Yusuf, mashahuriyar kissa ce. Malamai suka ce to sanda za ka yi wa manzon Allah sai ya rinjayi sanda Zulaiha take yi wa Annabi Yusuf. Yan uwa, mu so Annabi da gaske, ba da da'awa ba.
Su ma wasu daga cikin sha'iran sun gabatar da waƙoƙi na yabo, inda suka ƙara wa taron armashi.
Salamun alaiki Azima ya karima da ima zakiya. Salamun alaiki Salima Salwa sai da bashiya. Salamun alaiki Hakima Alima Ikilima makiya. Kana son kiya madamiya taimaka ki amsa mana nana.
Da farko mun kira ka aliki mai babu gani makajinmu. Ya rabu ka ƙara babu dama waridin azuba a kirjinmu. A aro harshen miya baitukan Mahamudu cikar muradinmu. A sai.
Ya Mudassir ya buwaye, ka ƙara mana ƙaunar Habiballah, ka ara mana dama muna yabansa, yana kallo muna kalla. Ka yo kashafin ka dallalla dan girman ya Rasulallah, mu mun yi raja'i mun san za ka yi ya mai share duka abin nema Rasulallah. Godiyar mu ba za ta yanke ba a gare ka ilahu sarkinmu, da ka sa mana san mu aikinmu, kai mana baiwa ba zatonmu. Ya Rabba, a ba mu tabbata, kar a bari a bar mu da kanmu. Imani sadiki muke so da sabati ya manufanmu abin nema Rasulallah. Ai akwai da salatuka marasa adadi ga maulanmu, kusantacce na Allahnmu, abin ƙauna a ruhinmu, a sa'alai sahabbansa da ma'auliya ujigonmu, a sa mana sai da Fatima mai share mana hawayen abin nema Rasulallah. Abin da ya samu kai kasidar mu ka sa mata suna kula fiti, neman ka muke kamalin sati, ta yaya za mu cin magaci da ka zo za mu ganka sai ka bace mana ya ta maceci. Dan Allah ka zo mu ganka manzan Allah kuma samu tabbaci abin nema Rasulallah.
A gefe guda, yayin gudanar da taron, wakilanmu na Tauraruwa sun zanta da wasu daga cikin baƙin da suka halarta, ga abin da suke cewa.
Kullum fata na, abin da nake fata ga al'umma, har kullum mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu yi riƙo da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya. Kada mu ringa ikirari muna gaya wa kanmu cewa mu masoya annabi ne, amma ba za a ga soyayya annabin a tare da mu ba. Yaya ne ganin soyayya annabi a tare da mu? Shine koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine jigon soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Waɗanda suka haɗa wannan maulidi su ne 'yan biyun ma'aiki, waɗanda dama tafiyayyu ne a manzon Allah. Duk wanda ya san su ya san su ne a tafiyar manzon Allah. Ba abin da suke yi sai ƙaunar manzon Allah. Shi yasa mu muka zo wannan wurin domin nuna soyayyar mu ga Sayyidul Anami, shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya mana umarni da mu so shi, mu bi shi, wanda shi kaɗai ne wanda yake hanya madaidaiciya, wanda shi annabin da kansa yana cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah shi ya raine ni, ya min tarbiyya kuma kuka ta tarbiyyar ta. Don haka mu duk inda aka gama mun zo ne akan jaddada soyayyar manzon Allah.
A ƙarshe su ma 'yan biyun ma'aiki sun yi godiya tare da fatan alkhairi.
Sunana Hassana Abubakar, wanda aka fi sani da 'yan biyu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Makasudin wannan taro an yi shi ne don murnar haihuwar Sayyida Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Alhamdulillah, alhamdulillah, ba mu taɓa ma maulidi me ake cewa me nutsuwa da ladabi irin wannan shekarar ba. Duk shekara samun ci gaba ake, ba baya ba. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Alhamdulillah bi ni'mati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
To ai ba mu da abin da za mu ce, ba mu da magana, ba mu da bakin godiya. Ba ma abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara wa annabin mu darajoji masu ɗumbin yawa. Ina yi wa dukkanin masoya annabi da mahalarta taron mu, 'yan nesa da 'yan kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka kowa da alkhairi.
To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoto muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Amma kafin mu yi sallama, za mu karɓi wani saƙo. To madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kawo muku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammad Salisu. Sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Litinin da Murtala da Abdulkadir Salisu Ya'u. Sai Bashir Mudi ya kasai da ya shirya shirin. Sunana Sa'adatu Salisu da na gabatar nake cewa masu kallo sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV, sha kallo.